7 bata cika ba, ai ba motar. Wato me yasa wato muke kaucewa irin waɗannan abubuwan na haƙiƙa da mun gansu mun sani? An ƙara wa fetur kuɗi, amma Nijar idan ka je in ka sayi tumatir yana nan a kuɗinsa, in ka sayi madara tana nan a kuɗinta, in ka sayi suga yana nan a kuɗinsa, gero yana nan a kuɗinsa, dawa tana nan a kuɗinta, takalmi yana nan a kuɗinsa, sai yan kaɗan kaɗan ƙarin ₦10, ₦5. Amma a Najeriya wani kayan an linka masa kayan, an linka masa kuɗi sau uku saboda tsada. Wannan ba saba Allah ba ne? Wannan ba uquba bace? Wannan ba damuwa bace? To wannan damuwar da muka tsora ko muka samu kanmu a ciki, da me za mu fita daga cikinta? Mu tuba, mu dawo mu zama bayan Allah. Kar mu saba manzannin Allah, kar mu saba karantarwar da muke ji daga bakin malamai, mu ce yaushe aka yi wani ko yaushe aka haifa yara ƙanana, wai su ne manyan masu wa'azi, su ne manya a gari. Kai duniya wai ya ɗauka. To ai wancan baban nawa ko wancan kakan nawa da kake tuna shi ne babban, shi ma da yarintar ya fara iri na irinka. Ina fatan ka gane. Akwai manyan malamai da suka shahara a duniya, wani yana ɗan shekara 17 ya fara wallafa, kafin ya kai shekara 20 ya zama babban malami irin su Daraqutni. Saboda haka me yasa wato wannan al'ada ce irin ta Yahudawa wanda suke ƙaryata manzanni. Kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'da wa ja'alnahum hadith. Allah ce muka bibi sashin su da sashi, sai muka sanya su an manta su cikin zance, bi ma'ana sai dai an zo ba da labari a ce an yi al'umma iri kaza. Yana kuma haka kuke so ayi da ku, haka muke so ayi da mu. In ba haka muke so ba, sai mu dawo mu rungumi littafin Allah, mu rungumi alqur'ani, mu rungumi sunnar Manzon Allah, mu rungumi abin da ya zo cikin littafin Allah. Kar ya zamo, kar mu kuskura wato mu bi irin waɗancan halaye. Hatta khatama anbiya bani Isra'ila bi Isa, wato Allah ya dinga aiko manzo bayan manzo har ya zo da na ƙarshen su a cikin banu Isra'ila, shine Isa alaihi salatu wassalam Ibnu Maryama. Faja'a bi mukhalafati at-taura fi ba'd al-ahkam, ya zo da hukuncin da dan kaɗan wani gurin ya saba a taura. Wali hadha a'tahu Allahu min al-bayyinati wa hiya al-mu'jiza. Saboda haka Allah ya bashi wato wasu mu'jizozi na daban, wato kaman wato raya matacce. Wa ina fatan an gane ko, kaman yadda ya zo a cikin suratul abin nan, cikin suratul Ma'ida, wato inda Allah madaukakin zai cewa wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam zkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa iz takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi izni fatanfukhu fiha wa takunu tayran بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كفرت بني إسرائيل هكذا نكو يا أنك إذ جئتهم بالبينة wato faƙan ladina kamar in haza illa sirrun mubin, har zuwa ƙarshe. Wannan magana da Allah ce iza ayyatuka abuna ayyatuka ko wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam zkur ni'mati alayka, Allah ya ce ya kai Isa dan Maryam, ka tuna da ni'imar da na yi maka. Iza ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na ƙarfafa ka da mala'ika Jibril. Wannan kalmar kenan a nan tana nuna ruhul qudus shine wane ne? Iza ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa, tukallimu an-nasa tukallimu an-nasa fil mahd wa kahala, kana yin magana da mutane kana jariri a cikin tsumma, wa kahala da lokacin da ka zama babban mutum. Wa iz tukhrijul mauta wa idza allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, ka tana lokacin da na sanar da kai littafi, wato wat tawrata wal injil, da taura da injila gabaki ɗaya, tun ranar da aka haife ka aka baka littafin ka wannan dama. Wa istakhalqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi izni, ka tuna lokacin da kake ɗaukan tsuntsu ka danka shi ka gyara shi ya zama kaman tsuntsu a bisa siffa da sura irin ta tsuntsu, ya zama tsuntsun Allah ce da izini na. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, ka tuna lokacin da in mutum ya shekara 1000 ka zo kan kabarin sa kace wani tashi da izinin Allah, sai kabarin ya bare mutumin ya fito ku yi magana da shi. Allah ce bi izini, da izini na ne. Haka ne ko? Wa tubri'ul akmaha wal abras bi izni, kana warkar da makahu da bebi wanda baya iya magana. Mutum in a makance aka haife shi, ko a kurince ko a bebence aka haife shi, kana zuwa da kai masa magana sai bakin sa ya dawo raɗau, yana magana da kai kuma kowa na ji. Allah ce bi izini, da izini na.
Sai kuma ya ce iz kafaftu bani is wa tukhrijul mauta bi izni, ka tuna lokacin da na karanta shi sai na yi kon gaba kon baya kenan. Wa tukhrijul mauta bi izni, lokacin da kake fitar da matattu da izini na. Wa iz kafaftu bani isra'ila anka iz ji'tahum bil bayinat, lokacin da na kame hannun banu isra'ila barinka, lokacin da ka zo musu da bayani suna son su kashe ka. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allah azizan hakima. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an kamamanta musu shi. Wato haka ne ko wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi kisa na hakika ba. Wa in min ahli alkitabi, babu wani ba kiristanci ko ba kiristi ko babu wani abun nan ba nasari, Allah ya ce illa la yu'minanna bihi, ko bani Isra'ila gaba ɗaya sai sun yi imani da shi qabla mauti, kafin ya mutu. Ina fata an gane. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar tashin kiyama ya zama su mai shaida, wanda ya abin kirki a ce abin kirki, wanda ya abin banza a shaida masa abin banza a kai shi gidan mutanen banza. Ina fatan ka gane. Duka waɗannan wato mu'jizozi ne da Allah ya baiwa Annabi Isa na ƙarshen annabawa da manzanni cikin banu Isra'il, wato da warkar da matattu, da ma kuma in ka ci abinci a ɓoye san me ka ci, in ka ɓoye wani a wani guri ya san me ka ɓoye. Duka wannan ƙarfafawa ce da Allah masa da mala'ika Jibril. A wata aya Allah yana ba labari daga Annabi Isa lokacin da ya zo wa'azin da ya yi cewa ji'tukum wa li'uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, dan in halatta muku sashen abin da aka haramta muku. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wasu ayoyi mu'jizozi daga wajen Ubangijinku. Fa kanat banu isra'ila tu'amilu al-anbiya aswa al-mu'amala, su banu isra'ila al'adarsu suna yi wa annabawan Allah da manzanni mu'amala mafi muni, kamar yadda Allah madaukakin sarki fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, wasu manzannin kun ƙaryata su, wasu kuma kuna kashe su. Kaga ana aka kashi taqtuluna, kuna kashewa, wato bisa siga kenan, wato almustamirra. Shi yasa kuke ganin a yanzu da jiya da yau da shekaran jiya, kila ma da goben Allah ya bar su, wato Yahudawa da wakilansu da ma'aikatansu da jakadunsu da masu gidansu da masu ɗaure musu gindi, ba abin da za su yi sai sun kashe mutanen Allah, sai sun kashe mutanen kirki. Wannan ita ce ɗabi'ar wadda dama suka samu kansu a ciki. Ina gaya muku labarin da nake ji da wanda nake karanta a intanet da sauran gurare, an ce abin da ya faru a World Trade Center na America wallahi shiri ne aka ce. Sai aka ce shiri ne, ba sani ba, labari ne ya zo mu, sai aka ce shiri suka yi Yahudawa, wato bari su je su kashe mutanen nan da ke gurin, domin Yahudawan da ke aiki a gurin sun kai 3,000. An ce amma 5,000 ko, amma ranar da abin zai faru ba ɗaya da ya zo aiki cikin Yahuda, duk sun gudu, ba su sani ba, suka gudu. Sannan aka zo aka kashe bayan Allah, sannan bayan aka kashe bayan Allah kuma aka kala wasu bayan Allah, aka ce su ne. Har shugaban ƙasar Amerika na wannan lokacin ya fito ya ce yau za a kara tsakanin musulunci da Kiristiyaniti a duniya, za a kara tsakanin zaratan musulmi da zaratan kiristoci, za a ga wanda zai yi nasara. Dama shirin ku ne, Allah ya riga ya ba mu labari, kuna son ku kashe musulmi, kuma aikin ku ne kuna kashe musulmi. Dan Allah ce fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, wasu jama'ar kun karyata su cikin manzanni da annaba, wasu kuma kashe su kuke yi. Saboda haka duk mutumin kirki ya shirya da cewar zai iya barin duniya yau ko gobe, inda zai tsaya kan abin da Allah ya ce. Ina dan uwanmu Malam Jafar Mahmud Adam da yake Kano, ina yake? Ina dan uwanmu Malam Muhammad Al-Awwal Albani da yake Zaria, ina suke? Duk ba an kai su lahira ba, mai suka yi wa laifi? Wa ma naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba a musu wannan ukuwar ba sai zan sun yi imani da Allah mabuwayi wanda yake abin godiya. Wannan shine dalili. Ko kuma zan Allah ina son yi tambaya, kada in tsarkake su ba tare da sani ba. Malam Jafar yana shan giya? Sata yake, barawo ne? Dan fashi da makami ne? Dan luwaɗi ne? Cin amana yake yi? Aikin gwamnati yake yi? To me ya laifinsa da aka kashe shi? Malam Aulu Albani fa shi ma me yayi nasa? Me ya laifinsu? Ba faɗin gaskiya kawai.
To wannan shine ɗabi'a, shine Allah ce fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Wasu jama'ar kuna kashe su ko ku ƙaryata su, wasu kuma ku kashe su. In ji Allah maɗaukaki zai sai ya kashi taqtuluna da siga ta mudari. Dan haka ba bakon abu ba ne idan kun hada fada a Afghanistan har yau bai kare ba na zubar da jinin musulmi. Ba abun mamaki ba ne idan kun hada fada a ƙasar Iraki sama da shekara 10 har yau ana zubar da jinin musulmi. Kun hada fada a Syria har yau sama da shekara 5 ana zubar da jinin musulmi. Kun hada fada a Libya ana zubar da jinin musulmi har yau. Kun hada fada a ƙasar Somalia har yau ana zubar da jinin musulmi sama da shekara 20 da wani abu. Saboda haka a ƙasar Yaman gashi nan za ana zubar da jinin musulmi. Wannan al'ada ce Allah ya ba mu labari, muna da labarin ku, mun san abin da kuke yi, mun san abin da kuka kudura, mun san abin da ke zuciyarku. Allah ce fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Wasu daga cikin annabawan ku karyata su, wasu kuma kashe su kuke, waɗanda Allah ya ba ku dama. Ƴan uwanku da suke irin waɗannan bayanan, wallahi kar ku ɗauka cewar sun tsira daga kisan irin waɗannan makirai. Sai dai mu abin da muke cewa idan an kashe mu za a dawwama a duniyar ne? Yawwa, wanda ya kashe man da mu da shi sai mun tsaya gaban mahalicin sama da ƙasa, mahalicci na mahalicinka, sai ya gaya mun dalilin da yasa ya kashe ni, in ma kashe ni yayi, in bai kashe ni ba kuma sai ya gaya wa waɗanda yasa aka kashe da dabararsa ko da shawararsa ko da kuɗinsa, sai ya faɗi dalilin da yasa aka kashe su. Ranar tashin kiyama bai faɗa ba kuma ya haɗu sakamakon wanda ba abin da ya fi ƙarfinsa ke fi ƙarfin kowa, wanda shine Allah. Ina fata an gane ko me yasa suke yin irin wannan, wato ƙaryar da banu Isra'ila suke, me yasa suke irin wannan kashe annaba da suke, wa hasaduhum wa inaduhum li mukhalafati at-taura fil ba'd, saboda ɗan karan hasadar da ke zuciyarsu da sabawa at-taura da suke yi wato a wasu sassan, kama qala ta'ala ikhbaran an Isa, mun faɗi wannan ko. Fa kana banu Isra'ila ta'amulu al-anbiya aswa al-mu'amala, fa fariqan yukazzibuna wa fariqan yaqtulun, wa ma dhalika illa li'annahum ya'tunahum bil umuri al-mukhalifa li ahwa'ihim. Dan annabawan da masu wa'azin suna zaike musu da abin da ya saba son zuciyarsu, su zuciyarsu suke so da abin da ya dace da jin daɗin su, su ci rashawa, su sa a ci rashawa, su tara kuɗin banza, su ci kuɗin banza, a tafi tsirara, a kwanta inda aka dama, a tashi inda aka dama, a sha abin da aka dama, a ci abin da aka dama, a yi tunanin da aka dama, a faɗa abin da aka dama. Shi ku Allah ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, duniya kurkukun mu'mina ce. Wannan yasa sai wato suka zama suna kashe ku, wato an kawo abin da ya saba wannan son zuciya ta ku, wato wa bil ilzami bi ahkami at-taura allati qad tasarrafu fi mukhalafatiha, da an ce su yi aiki da abin da yake cikin at-taura, su kuma suna ganin ba haka ya kamata su yi ba. Falihaza kana zalika yashqu alaihim fakazzabuhum, suka karyata manzannin, ko ya kanu yukazzibunahum, wa rubbama qatalu ba'dahum, suna kashe wasu su. Wa lihaza qala ta'ala, shine Allah yake gaya mana a wannan ayar ce, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum, duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da ba shine zuciyarku take so ba, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kazzabtum, wasu ku karyata, wa fariqan taqtulun, su kashe su. Wa dalilu ala anna ruhal qudus huwa Jibril, dalili da yake na cewa ruhul qudus da aka faɗa shine mala'ika Jibril, banda wanda muka faɗa ɗazu ga wani. Fi sahihain, ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah anna Umar Ibn al-Khattab marra bi Hassan ibn Thabit huwa yanshid shi'ra fil masjid. Wato Umar Ibn al-Khattab sarkin mu'minai ya zo cikin masallacin manzo Allah, ya samu Hassan ibn Thabit yana rangada waƙa wato a cikin masallacin. Fala hazahu, ka san Umar sai ya harare kallon ma dama ka shi ma ya san ba na alheri ba ne. Yana kallon sa bakar ce, kuntu anshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka, ai ina rangada wannan waƙar a cikin wannan masallacin, wanda ya fika alheri yana nan, shine Annabi Muhammad. Shi daga kallon san ya san abin ƙarshe ba kyau zai ba. Dan Umar in ya maka wannan tsawar, to in ba sa ba sai dai ka ji ka a sama an daga ka da hannu ɗaya, wato ana gwabzarka ko a sakar da kai, wato a nuna maka ƙarfin iko da kuma ƙarfin gulliya da ƙarfin dantse. Ina fatan ka gane ko. Yace ai dama daga ganin kallon ya ce a dakata kai bawan Allah, wannan waƙar da kaga ina rerawa a wannan masallacin, ina rera ta wanda ya fi ka alheri shine Annabi Muhammad yana nan. Mai manzon Allah ya ce, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato ya waiga wajen Abu Hurairah ce yaya aka yi? Yace na ji manzon Allah wata ran ina rera waƙa, wa fi ba'd, ya ce masa Ya ƙulu na ce ajib anni, ka an samun duk wanda ya zage ni an samun ya Hassan. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, Allah ka ƙarfafa shi da mala'ika Jibril, wato bi ruhil qudus.